على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى الأنبياء إخوانه وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن اكتفى أثرهم واستنى بسنتهم بمنه وكرمه وإحسانه إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu albarka, huɗubanmu ta wannan rana wadda take rana ta 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan uku shekara ta 2024, tana magana ne akan tsarin rayuwar musulmi a cikin watan Ramadana. Wannan bako ya ci kashi 1/3 na ziyaran da ya kawo mana. Kuma mun sani watan Ramadana makaranta ce da ake fita da kyakkyawan sakamako ko akasin haka. Mun fara wannan wata da bayin Allah masu yawa suna raye, da yawansu kaburbura sun amshe su, ba mu sani ba wane ne a gaba kuma a cikinmu. Mafi alkhairin abin da bawa zai je ma Allah da shi shine biyayya a gare shi. Allah ta'ala ya fifita wasu lokuta da wasu wurare, ya ba su darajar da bai ba sauran wurare da lokuta ba, ba don komai ba sai don ya baka dama ka gina alkhairin da zaka girbe shi a ranar alkiyama. Da wannan ya sa wannan kuɗi ba a taƙaice ta ƙunshi wasu gaɓoɓi guda tara masu muhimmanci waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin sakaci a cikinsu ba a rayuwarsa, kuma ya yi kira zuwa gare su, ya kuma kwaɗaitar a rayuwa gaba ɗaya, ya kuma tsananta kwaɗaitarwa a cikin watan Ramadana. Wannan shine abin da kusan huɗubanmu ta ƙunsa, inda take nuni da cewa akwai wasu ayyuka a cikin watan Ramadana wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayani ya bayyana su. Waɗannan ayyukan wasunsu a magance ne kamar ambatan Allah, wasunsu a aikace ne kamar ciyar da dukiya domin Allah. Waɗannan ayyuka sun ƙunshi hukunce-hukunce a cikin wannan wata. Wasu suna da alaƙa da farkon watan kamar addu'an ganin wata, wasu suna da alaƙa da tsakiyar watan, wasu suna da alaƙa da ƙarshen watan kamar dagewa da kuma jajircewa wurin neman Lailatul Qadari. Lalle ya zama wajibi akan duk wanda ke neman shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwa a tafarkinsa, to dole ne ya zamto yana da tsari a cikin yadda yake tafiyar da rayuwarsa, domin rayuwa wata rana tabbas za ta ƙare, kuma abin da mutum ya aikata shi za a sakanka masa da shi. Abu na farko daga cikin waɗannan ayyuka shine kyautatawa a cikin azumi. Ba wai abin la'akari shine mutum ya bar abinci ya bar abin sha ba kaɗai, a'a, ana duba ya alaƙanka yake da wannan wata mai karamci. Domin hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce azumi garkuwa ne. Don haka idan ranar azumin ɗayanku ya kasance na cikin azumi, to kar ya rinka yin maganganu na batsa, kuma kar ya rinka zage-zage. Sannan idan wani ya zage shi ko ya nemi faɗa da shi ko ma ya yi faɗan da shi ya yaƙe shi, to ya ce da shi ni mutum ne wanda nake azumi mai kamewa daga abin da Allah baya so, mai rawayar da zuciyarsa akan abin da Allah yake so. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Irin wannan azumi shine azumin da ake so ka yi ba tare da ka raunana azuminka ko ka rushe ginin da aka gina azumin domin sa ba, domin abin ƙarshe abin da ake nema ga mai azumi shine tsoron Allah. Domin ya tabbata daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da bai bar magana ta ƙarya ba kuma bai bar aiki da ƙarya ɗin ba, to Allah ba shi da buƙata don ya bar abincin shi da abin shansa. Ma'ana bai da ladan falala irin wanda masu azumi suke samu. Sannan kuma idan mutum mumini yake yana azumi, ya dace ya zamto da jinsa da ganinsa da maganganunsa dukkaninsu suna azumi. Mutumin da ke azumi musulmi ba a so a ga rayuwarsa da wanda ba na ranakunsa na azumi ba sun zama daidai wa daida. Ya nuna babu riba kenan a cikin abin da mutum yake. Don haka da wannan ya sa abu na biyu da za mu kira a kai ko wanda wannan huɗu ba ta kunsa shine raya da lailatul qadari. Ita ce daren da aka saukar da Alkur'ani, ita ce ranar da Allah ya rantsuwa da ita, ita ce ranar da Allah ya ce idan ka dace da ita ta fi watanni 1000. Watanni dubun nan shekara kusan 83 ne ko da shida.
Wanda kaɗan ne daga cikinmu za su iya kai waɗannan kwanaki suna raye, ko an kai sai kaga da jinya ko rauni ko makamantansu. To da haka wannan dama da Allah ya bayar, kai ƙoƙari ya zamto kana raya dararen wato watan Ramadana, kar kai sakaci. Sallan tarawihi da ake yi ranar da aka ga wata, masallatanmu kaman za su fashe saboda al'umma. Yanzu goman farko kaɗai aka ci, amma ka je ka ga abun kunya a cikin masallatanmu, sun zaizaye, sun zagwanye, sahu duk sun yi rauni. Inda wani tarkacen duniya ake rabawa, to in kwana za a yi a tsaye, wallahi wani ba zai gaji ba. Alhalin ga aljannan da Allah ke cewa wal akhiratu khairun wa abqa, aljanna ita tafi wanzuwa, abin da ke wurin Allah ya fi abin da ke wurin ku. Lalurorinka gaba ɗaya duk girman su ba su je gaban Allah ba ne, kuma ana kai ƙara gaban Allah a samu mafita ne ta hanyar yi ma Allah da'a. Ba yanda za a yi ka fifita duniya akan lahira kuma kai tsammanin shi ma Allah ya maka abin da ranka yake so. Don haka nan raya waɗannan darare yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya tsayu a cikin watan Ramadana da sallan tarawihi ko tahajjudi, yana mai imani da cewa Allah ne ya ce a yi, yana mai neman ladansa kadai a wurin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to albishirin wannan mutum, an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Ya ƙara cewa duk wanda ya azumci watan, an gafarta mai, wanda ya tsaya da sallah a cikin watan an gafarta mai, wanda ya tsaya a daren Lailatul Qadr shi ma an gafarta mishi. Da haka yana da kyau mutum ya tsayu. Daga cikin abin da ke da muhimmanci mu sani, idan an fara sallan tarawihi da kai ko an fara sallan tahajjudi da kai, kar ka juya ka tafi har sai liman ya idar. Wasu mu suna da ɗabi'an tunanin za su yi sallah a cikin dare, shi yasa ba a gama sallan tarawihi da su. Ba laifi ba ne in ka tsaya an gama da kai, ka tashi kuma a cikin dare ka yi sallah. Illa iyaka idan za ka ƙara yin sallah a cikin dare, ba za ka maimaita wuturi ba tun da ka yi wuturi tare da liman. Wannan shine bayanin da Sheikhul Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, yayi a bisa dalilai na ilimi masu faɗi da kuma ƙarfin hujja. Don haka nan tsayuwa tare da liman har a idar da sallah shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kuma daga cikin falalansa shine hadisin da ya tabbata daga Abi Dharri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa mun kasance mun tsayi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai mana sallah a cikin Ramadan ba har sai da ya zamto saura 7 kwanakin ya ƙare. La'alla a nan lokacin ne Allah ya nusar da shi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mana sallan tarawihi har sai da 1/3 na dare ya tafi, kimanin ka ce kusan ƙarfe 9 ko 10 na dare, tun bayan isha'i suna sallah. Daga na Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsayi da su a daren 26 ba, saboda a daren mara ake tsammanin Lailatul Qadari. Sai dai wannan tarbiyya ce tasa, wanda kuma ya koyar da mu mu raya su gaba ɗaya, dan shi ma yana raya su a wani hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe dai wannan sahabi ke cewa da Annabi sallallahu alaihi musu sallah, sai Abi Dharr ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma da kayi ta mana sallah har daren ya ƙare gaba ɗayansa muna sallah. Wannan kaga girman imani da neman ladan sahabbai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa wata magana mai daɗi mai faranta rai, ya ce ai lallai duk mutumin da ya tsaya ya sallah tare da liman, bai yanke sallan ya tafi saboda wata lalurarsa ta duniya ba, ya tsaya har aka idar tare da shi, to Allah zai umarci mala'iku su yi ta rubuta masa ladan yana sallah har sai alfijir ya fito. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imamu Ahmad ya ruwaito. Abu na uku shine addu'a. Bawa bai iya tsayuwa ma kansa, dole sai Allah ya taimake shi. Yana daga cikin abin da ake so ka nace, kai naciya wurin Allah da roƙonsa, kuma ka roƙi gafaran Allah a cikin waɗannan darare da yininsa, da lokacin da ka zo za ka yi sahur, lokaci ne shi ma na karɓan addu'a, don Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Hadisi ya tabbata daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah maɗaukaki yana sarkowa a kowace dare zuwa sama ta ɗaya har sai idan ya rage saura kashi 1/3 na dare, kamar mu ce ƙarfe 2 zuwa sama. Allah ta'ala yakan rinka cewa waye zai kira ni in amsa masa kiransa, waye zai roƙe ni buƙatar duniya ko lahira in bashi, waye zai nemi gafara na in gafarta masa. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Gaban mu ta huɗu shine karatun Alƙur'ani. Wata ne na Alƙur'ani, a cikinsa aka saukar da shi. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. A wani wuri ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Don haka nan yana daga ciki wannan wata yanda ya zamto na Alƙur'ani, yanda Allah ya ce sha Ramadan alladhi unzila fihi alquran, to ya dace dukkan musulmi ya zamto yana da kaso mai yawa a cikin karatun Alƙur'ani. Ko dai kai ka karanta da kanka, ko wani ya koya maka, ko ka karanta ma wani ya saurare ka, Ko ku taru ku karanta ku a tare. Wannan duk ya tabbata don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wasu mutane da za su taru a ɗaya daga cikin gidajen Allah, masallaci kenan, suna karanta littafin Allah, suna koyansa da sanin hukunce-hukuncensa a tsakaninsu kamar yadda ake tafsirai, face sai Allah ya saukar musu da natsuwa a cikinsu, ya lulluɓe su da rahama, sannan kuma mala'iku sun kewaye su, sannan Allah zai ambace shi a wurin mala'ikun da suke tare da shi a sama. Imamu Muslim ya ruwaito. Gaba ta biyar ita ce zuwa umara ga wanda Allah ta'ala ya bashi iko, ba laifi ba ne, don ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya umara a watan Ramadan, to ladan shi yana daidai da wanda ya aikin hajji. Kuma Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Gaba na shida shine kyauta da karamci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan kyauta a cikin wannan wata, kuma yana tsananta kyautansa a lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa. Duk shekara a watan Ramadana mala'ika Jibril yakan zo su yi karatun Alkur'ani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farin cikin zuwan mala'ika Jibril ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam babu lokacin da ya fi tsananin yin kyauta da sakin hannu kama a cikin watan Ramadan. Da wannan ya sanya cewa duk mai so ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dace da rahamarsa, lalle wannan lokaci lokaci ne na yawaita kyauta, kuma da wannan kyauta ba mamaki da ita ne Allah zai maka rahama, ba ma da azumin da ka cika shi da riya da yi don wani Allah ba. Don haka na yan uwa musulmi, ku tausaya ma yan uwanku, suna nan a cikin gidaje suna cikin tsananin buƙata. Wallahi wasu ba za su iya buɗe baki su faɗi laluransu ba, amma azumi ake, amma ba sa iya samun abin da suke sawa a bakinsu. Duk wanda Allah ya bashi dama, to ga dama na ya nemi rahamar Allah a cikinsa. Abu na bakwai, yan uwa masu albarka, shine ciyar da mai azumi. Ciyar da mai azumi, in kana da hali ka bashi abin da zai ci har watan ya kare gaba ɗaya, Allah ya maka alkawarin aljannan da ita ba ni'imar ta baya karewa. Ka ciyar da mai azumi zai sanya maka sanyi a kabarin ka ran da za a rufe ka a cikin duhun kabari. Sannan ciyar da mai azumi ɗin nan, daga matakin mai ƙarfi na sama har zuwa na mai ƙasa, yau ko dabino ne ko ruwa, kar ka gajiya in shine iya ƙarfinka ka kasa siya, ka raba ma wasu wanda suke yin azumi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da lada kwatankwacin ladan wanda ya azumi din, ba tare da shi wanda ya azumin an rage masa ladansa ba, ma'ana ba ladan mai azumin za a ɗiba a biya ka ba. Na takwas, na kusa da ƙarshe, shine mutum ya kirdadan cin halal ya nisanci haram. Kada ka ce yanzu halal ta yi wahala, ai wutar jahannama ta fi haramun tsanani. Dan uwa musulmi, duk abin da zai kai ka ga fushin Allah kaka kuskura ka zakke masa. Duk abin da Allah ya halalta ka takaita kai haƙuri a kansa, shine albarka yake ciki. Baya dacewa ga mutum yana musulmi sannan ya rinka cin haramun. Daga cikin illan haram, Allah ba zai karɓi addu'an bawa ba. Annabi sallallahu alaihi ya ga wani mutum yana addu'a a Ka'aba, ya ce Allah ba zai taɓa ansan addu'ansa ba. Daga cikin dalilai shine yana cin haram kuma tufafinsa na haramun ne. Ya Allah, kai mana tsari don tsarkin sunayenka. Gaba ta ƙarshe da huɗu ban mu tai magana akai shine tsara lokaci. Yanzu dai an ci 1/3, me ka gabatar wa lahiranka? Waɗannan goman da suka wuce, da a ce yau ajali zai riske ka, a ce a kansu kaɗai za a yi maka hisabi, shin ta wace ƙofa kake tsammanin rahamar Allah? Kana cikin wanda suka sauke littafin Allah ne? Ko kana cikin wanda suka ciyar da marayu ne? Ko kana cikin wanda ya taimaka ma 'yan uwansa ne? Ko kana cikin wanda suka raya masallatai ne, suka ba wa addini gudunmuwa? Yau da za a ce faɗi ɗaya daga cikin ayyukan da kake ga kamora a goman farko za a yi maka rahama, me za ka iya faɗa mala'ikan mutuwa? Wannan amsa kowa shi ya san amsansa, amma dai dukkan musulmi yana tsara lokacinsa. Babu kamar a watan Ramadan, wanda idan ya shuɗe babu abin da ke sake dawowa daga gare shi. Rayuwa kullum ƙarewa take yi. Kullum rana ta fito ta faɗi tana sanar da kai ka ƙara shirya ma makwancinka ne. Ko da dukiyarka na ƙaruwa, ‘ya'yanka na ƙaruwa, ka sani ajalinka yana kusantowa gare ka ne. Kulli yaumin yuqarribuna ila nihaya. Duk in kaga safiya ta waye, yanda ka san ɗan kasuwa na ƙirga riban kuɗi, to ka rinka ƙirga riban ladan da ka samu kafin wannan yini ya ƙare. Allah ta'ala ya datar da mu. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qa'idil gurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis salati was salamu alayhi fi muhkami kitabihi, haythu qala azza wa jalla qailan alima: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده ربنا تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين وجندك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.